Duk da kaman Ibn Hazm sun sossoki hadisin, amma babu hujja, suka ne na wato jahilci ko kuma na ta'assubanci, wanda yake kaga gaskiya amma ka rufe idanka, ka ci amanar ilimin ma da ka karanta, ba wai amanar addinin musulunci ba, a'a, ilimin ma yana da haƙƙi da amana a kanka. Ya kamata abin da ka karanta shi a littafi, ka karɓi ruwaya sahihiya daga magabatan malamai, to kai ma in kai tadqiqi ka tabbatar da wannan gaskiya. Amma Ibn Hazm ya tashi ya ce shi wannan hadisi ƙage-ƙage ne na Shi'a, wanda kuma gashi a cikin Muslim ya zo, Tirmizi ya zo, Imam Nisa'i, duk sun kawo wannan hadisi. Hatta Sibdi Ibn al-Jauzi ya tabbatar da wannan hadisi, wato ainihin nagadir, ya ce ittafaqa ulama wa Ahlus siyari, malaman sira duka sun gamu sun yadda ala anna qissatal gadiri kanat ba'da ruju'in nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min hajjatil wada'i, cewa wannan waƙi'a ta Gadir ta faru bayan dawowar manzon Allah daga hajjinsa da ake ce masa hajjin bankwana, fi samin ashara min zulhijjati, 18 ga watan Zulhijja. Ice jama'ar sahabata, ya tattara sahabbai, wannan arwayar Sibdi Ibn al-Jauzi kenan, wa kanu 120,000, ice sun kai mutum 120,000. Dama na ce 120 zuwa 124 shine aka fi rajjaha ainihin wato adadin mutanen. Wa ƙala, ice manzon Allah ya faɗa a wannan lokaci, ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, har zuwa ƙarshen hadisin. Wannan shine abin da shi wato Sibd Ibn al-Jauzi ya kawo. Imam Muslim ya kawo shi a cikin littafinsa sahihinsa, juzu'i na 7, shafi na 122. Shi ma al-Imam al-Hafiz an-Nasa'i shi ma ya kawo a cikin Hasa'isu Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, cikin littafinsa da ake cewa Hasa'isu Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, ya kawo shi shi ma daga Zaidu dan Arqama, ya ce yayin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya dawo daga hajjin bankwana, ya sauka a Ghadir Khumm, amara, sai ya umarni cewa a kafa hemomi a zauna a gurin. Sai ce ƙala, sai Annabi ya ce ka'anni du'itu, ni fa kaman wato ana kira na ko an kira ni ma lokaci na ya fa ya riga ya ƙare, kaman ban kwana nake da ku, ni tafiya zan, ana kira na, amma zan bar muku, wato zan bar muku nauyaya guda biyu, alƙur'anu wa itirati ahli baiti, alƙur'ani da tsatsona iyalan gidana. Tsatsansa su ne wato Imamu Ali da kuma Imamu Hassan da Imamu Hussein, da abin da zai fita na a'imma daga cikin wato 'ya'yan Imamu Hussein alaihi salatu wassalam. Shine yake cewa ahaduhuma a azamu min al-akhar, ɗaya ya fi ɗaya girma, shine alƙur'ani shine a gaba, sannan kuma su Ahlul Baiti, wanda dama Annabi ya sha faɗa na cewa fa innahuma lan yaftariqa, su waɗannan abu guda biyu ba za su taɓa rabuwa ba hatta ya rida alayyal hauda, har sai sun gangaro sun same ni akan tabki wato na Alkausara. Sai ce fanzuru, Annabi yana cewa ku duba ku ga kaifa tukhallifuni fihima, ta wato wani irin ruko za ku yi wa alƙur'ani da iyalan gidana, kowa i duba. Sun maƙala, sai Annabi ya ce kuma inna Allaha maulaya, Allah shine maulana, wa ana waliyu kulli muminin, ni kuma ni ne maulan kowane mumini. Sun akhadha biyadi Ali, sai kuma i kama hannun Imamu Ali. Wannan kamar yadda ya zo a cikin wato ainihin Hasa'is na wato Imamun Nasa'i kenan, yake koro shi anan, yake cewa sai fa summa akhadha biyadi Ali alaihi salam, sai kama hannun Imamu Ali, faƙala, sai ce man kuntu waliyuhu fa haza waliyuhu, wanda na zama ni waliyinsa ne, majibincin lamarinsa ne, ni zan juya shi yadda nake so. Ma'ana ya ba da kulliyarsa, ya ba da ransa da duk abin da yake da shi gare ni.
To ya ba da yi kamar haka, ya ba da ransa da kulliyarsa ga Imamu Ali. Allahumma wali man walahu, sai ya ƙara da wannan addu'a kamar yadda na faɗa ɗazu cewa umarni ne na Allah, domin layin du'u anil hawa, annabi baya zance na son zuciya sai dai da wahayi na Ubangiji. Wali man walahu wa adi man adahu, ka yi gaba da wanda yi gaba da shi. Faƙultu li Zaidu, ice sai na ce da Zaidu, shi wanda ya rawaito hadisin daga Zaidu bin Arqam kenan, ice sai na ce da Zaidu, sami'tahu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ice ka tabbata yanzu wannan zance haka ka ji shi daga manzon Allah? Qala na'am, ya ce wallahi haka yake. Wa innahu ma kana fi dawhati adun illa wara'ahu bi ainihi, ya ce ba wanda yake wannan kwarin cikin wannan fili, wallahi ba ma ni ba, duk wanda yake gurin ya ga annabi. Wato yana so ya nuna musu ba wai a gaban ka aka yi, a'a, ba a gabana kawai ba, a gabanmu za ku ce, muna da yawa, duk kowa yana ji yana gani, don ma ya ƙarfafa musu ma'ana in kana shakka je ka tambayi wani, shine ma'ana. Ice ba wanda yake gurin face sai da ya ga manzon Allah tare da Imam Ali a wannan hali, kuma iji wannan zance da kunnuwansa, ba wai labari aka bashi ba. Duk wanda ya halarci wannan hajji na bankwana ya ga wannan abin da ya faru. Hakanan ya zo a cikin Zakha'irul Uquba na Ɗabari, shi ma daga Barra'u ɗan Azib, ya ce kunna inda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi safarin, ya ce muna tare da annabi a cikin wata tafiya, fa nazalna bi Gadir Khum, muka sauka a Gadir Khum, fa nudiya fina as-salatu jami'a, aka yi kira a cikin mu cewa salatu jami'a, ma'ana ku zo, annabi yana kiran taro kenan. Shikenan aka yi wa annabi, aka ce ƙarƙashin wata bishiya aka sa wannan, wato don wajen ya zama da inuwa, aka sa wannan sarada da aka annabi ya tsaya a kansu tare da Imamu Ali. Wannan shine abin da shi Barra'u dan Azibi yake faɗa. Shi ce sannan manzon Allah aka bayan an yi sallah a wannan gurin ta azhar, manzon Allah sai ya kama hannun Imamu Ali ya ce Allahumma man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Yace a wannan guri in ji shi Barra'u dan Azib ya ce falaqiyahu Umaru ba'da zalika. Bayan an gama sai Umar ya zo ya sami Imamu Ali, faƙala hani allaka, kai alhamdulillah, madalla, mune maka murna Imamu Ali, wato ya bi Abi Talib, ya kai ɗan Abi Talib. Ya ce asbahta wa amsaita, ka wayi gari ka riski maraice, ma'ana babu dare babu rana, ka zama maulan kullu muminin wa mumina, duk wani mumini namiji ko mace to kai ne majibincin lamarinsu bayan manzon Allah. Wannan harajo ma Ahmad bin Hanbali ma ya kawo a cikin Musnad ɗinsa, kuma ya kawo shi a cikin Manaqib daga hadisin Umar, ya ƙara wa adiman adahu wansur man nasarahu wa ahibba man ahabbahu. A wata ruwayar ma, Allah ka ƙaunaci wanda ya ƙaunaci Imamu Ali alaihi salam. A wata ma ruwayar daga Shu'ba ya ce wa abghid man bugidahu, wanda ma ya ƙi Ali Allah ka ƙi shi, in ji manzon Allah. To saboda haka wannan waƙi'a ta Gadir waƙi'a ce wadda take kamar yadda na faɗa mashahuriyar waƙi'a da hujjoji, wanda bayan wannan manzo Allah ya sa aka kafa Imam Ali hema ta musamman, ya ce kuma duka musulmi su je su yi masa mubaya akan wannan matsayi da Allah ya bashi. Matan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam suka fara shiga suka gabatar da murnar su ga Imam Ali, suka yi masa bai'a. Manya-manyan sahabbai irin su Sayyidina Abubakar da Umar da sauransu su kuma suka shigo suka yi Imam Ali bai'a akan wannan matsayi da Allah ya bashi. To haka kuma sannan sahabbai suka dinga zuwa ɗaya bayan ɗaya, jama'a jama'a suna zuwa suna bai'a adadin mutum 120,000 ɗin nan, wanda wannan ya tabbatar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya nuna da cewa wannan shine jagoranku a bayana, kamar yadda nake ni ne jagora, to da zarar bana nan ga jagora na, Allah ya ce in nuna muku shi.
Duk da tawilin da wasu malamai suka yi ta yi na cewar wai ai maula ba ina nufin lalle jagora ba ne kaza kaza kaza, to in ma ba haka ba ne, waye a cikin sahabbai wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya nuna yana da matsayi a wajen Allah kamar Imam Ali? Tunda dai ya kamata duk abin da mutum zai yi to i duba i ga menene afdalu, wani abu ne ya fi kafin ya zo abin da kuma a ce babu laifi, babu laifi. Saboda haka kullum kana duba abin da ifi, tunda har ga wani wanda annabi ya nuna babu ya shi a ilimi, babu ya shi a bautar Allah, babu ya shi a jarumtaka, babu a taɓa samun wani sahabi kamar Imamu Ali ba cikin sahabban manzon Allah. Ba a taɓa samun wanda i tamkekeniya da Imamu Ali a cikin wata daga cikin sifar da Imamu Ali yake da ita ba. Juriya da haƙuri da jarumtaka da ilimi da baiwa da karamci, ba a taɓa samun irin Imamu Ali ba, da tsoron Allah da bautar Allah. To saboda haka wannan hadisi abu ne, hadisi ne wanda yake mutawatiri, kuma malamai na sunna da shi'a duka sun tabbatar da shi. Shi yasa tsayawar Imamu Ali a gwadaban manzon Allah, ya ci gaba da bayyana wa manzon Allah, ya ci gaba da bayyana wa al'ummar manzon Allah menene ma alƙur'ani. Tunda annabi dama a can baya ya faɗa, ya ce qataltu ala tanzilihi wa satuqatilu anta ala tawilihi. Na yaƙi ko ni an yaƙe ni saboda saukar da alƙur'ani, kai kuma Ali za a yaƙe ka ko kuma za ka yaƙi wajen fassara alƙur'ani. Ba wanda ikai Imamu Ali sanin alƙur'ani bayan manzon Allah, babu. Shi yasa shi zai fassara wa mutane alƙur'ani. Imam Ali ya ce ba wata aya da ta sauka face na san ranar da ta sauka, da wurin da ta sauka, da lokacin da ta sauka, na san dan me ta sauka, me hukuncinta, nasihi ne ko mansuhi, na san wannan. Kuma ya tabbata tun daga halifofin da ake ganin halifofi ne sun yi halifancin, amma abu da yawa zai taso ba za su iya hukunci ba, sai a ce a nemo Imamu Ali, wanda har halifa na biyu Umar bin Al-Khattab yana cewa wato yana neman tsari da Allah a ce wata matsala ta taso ta ilimi Ali baya kusa da shi, don ya san shi ba fagen ilimi ba ne, shi ba malami ba ne. Saboda haka tila yana buƙatar wani wanda ya san wannan ya zo ya fassara masa wannan al'amari. To izan in ku akwai wanda ya san komai bai buƙatar wani ya gaya masa, shi zai ke gaya wani, to shi ya kamata a gabatar. Kuma gashi a fiƙihu hatta a sunna an ce in za a yi limanci a zaɓi wanda ya fi sanin, wanda ya fi kaza, wanda ya fi kaza a limanci kurum fa. In akwai wanda ya fi kowa iya karatun alkur'ani ya san ahkamu na fiƙihu, shi za a gabatar ya limancin al'umma. To a sallah ma kenan malamai sun yarda da wannan. Sai jagorancin al'umma gaba ɗaya shine za ci a'a jama'a ne za su taru su zaɓi wanda zai zama shine zai jagorancin al'umman nan. Me isa a limanci ba a ce a'a jama'a unguwa ne za su taru su ce kawai wane muke so ba, wanda ko ba bai cancanta limancin ba, in dai an zaɓe shi shikenan ya zama shine liman. Amma ba a yadda ba, sai shari'a ta ce sai an samu wanda yake a qara'uhum wa a'lamuhum wa kaza wa kaza, sai an ga wasu sifofi na takawa da ilimi da karatun Qur'ani, eh to wannan lallai sannan ake sa shi a gaba. To duk sahabban manzon Allah ba wanda i tamkekeniya da Imam Ali, kai ya je kusa da Imam Ali ma a cikin irin waɗannan sifofi na sanin Alƙur'ani ko na sanin hukuncin Alƙur'ani ko na tsoron Allah ko na bin Allah ko na karamci ko na kome ma, babu wanda i kai Imam Ali in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Dan ya faɗa ce ni ne birnin ilimi, Ali kuma shine ƙofarsa. Saboda haka duk wanda ko zai zo birni sai ya zo ta ƙofa, in bai zo ta ƙofa ba ya haure sunansa ɓarawo. Saboda haka shine dalili da yasa kullum ake nuna wa mutane matsayin Imamu Ali domin su bi shi, ba dan Imamu Ali ya ƙaru da su ba, sai dan su su ƙaru da Imamu Ali ya zama sun kama hanyar tsira ta gaskiya. Domin karkaje lahira ranar da Allah yake cewa ya ati kullu unasun bi imamihim, kowane mutane za su zo da jagoransu, ko kar ku zo da jagoran da Allah zai ce ni ban san shi ba. Alhamdulillah mu mun gode wa Allah, jagoran mu naɗi ne na Allah da manzon Allah, kuma shi muke bi, kuma ba ma nadamar ranar lahira in an tashi an ce waye jagoran mu, za mu ce Imamu Ali, mun san ba za mu ji kunya ba.
Saboda in ka ce Imamu Ali, ka ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan ne nake ganin ya kamata in takaita saboda yanayin lokaci, sai kuma wata haɗuwa idan Allah ya kai mu wannan gidan talabijin kuma mai albarka na Alwilaya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya daɗa ƙarfafa ku, ya kuma daɗa ba ku ƙarfin gwiwa da kuma dukkan tallafin da kuke buƙata wajen isar da saƙon manzon Allah da saƙon iyalan gidan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.